Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar akan matsalar tsaro, kamar yadda a yanzu haka wani yanki a ɓangaren ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito sun yi kira ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan matsalar tsaron da suke fama da ita. Sun fito sun bayyana cewa su a koda yaushe a ɓangaren su a cikin matsalar tsaro suke, wanda sun yi wannan kira zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan ya kawo musu tsaro zuwa gurarensu. A yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin, mai sauraro, mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce, mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji yadda ta kaya a halin yanzu akan rashin tsaron da ake fama da shi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Mutane da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, yana kawo tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar, duba da irin yadda yake bawa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar dama a kan su kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Haka zalika, mutane da yawa sun bayyana cewa muddin a ƙasar Nijar kake, to tabbas za ka ga ana samun tsaro a ƙasar. To a karon farko wani ɓangare daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, mutanen ɓangaren sun fito sun yi tsokaci akan matsalar tsaron da suke fama da ita a halin yanzu, kamar yadda sun fito cikin ƙorafi da kuma rashin jin daɗi da kuma koke akan irin addabar da 'yan ta'adda suka yi musu a yankin nasu. Ga cikakken bidiyon, ka tsaya ka saurara ka ji abubuwan da suka bayyana. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Babu tsaro. Merin mu na Katsari, in kaga ya taho sai projet. Sai projet. Har ka gashe sai babu tsaro. Babu tsaro Katsari. Sai biɗan mata, babu tsaro. Shekaran jiya da yaro na ya halbi musa, mota uku an ka tasowa, an ka ta kamo shi. Na an ka kashe mutum jiya ma an kire su sun ki zuwa. Babu tsaro Katsari. Babu tsaro Katsari. Masu garuruwan mu kuma in dai ba su iya dumi dan mutum ya sati ni ku zaɓen ku an kai. Wanda mai ta muta. Ta muta ba ta su ba. In suna so su koma can wurin su su zamna. Su koma can su zama sai biɗan mata da suka ba su tsaro, babu tsaro.
Gwamnatin Ɗan Katsari. To Ɗan Katsari dai waɗi za mu yi da babban murya, harka ta lalace. Babu tsaro Ɗan Katsari. In dare yayi ba ka kwana. In so yayi kana tsoron ka hita a tare bisashen ka. Kuma bisashen ga in ka kira ya iko bai zuwa. Na cikin garin Ɗan Katsari yanzu jiya da dare nawa na ga wata ma? 21 ga wata. Yau Asabar nawa ga wata? Kare 10 na dare an ka zo an ka tare bisashe nan Montiri, an ka tare su. Mun ka kira iko bai ba. Har yanzu magana gara kai bisashen ta kuma an kiran ya kowa, duk magabata an kiran ya kowa, ba su ba. Saboda haka jama'a kusa cikin halin da muke ciki. Wallahi halin gara muke ciki, harka ta lalace. Babu dai tsaro yau, babu shigo. Kuma gaskiya ba. In akwai taimako a to a taimaka mana, in babu taimako a faɗa muna mu san matakin da za mu ɗauka. Haraka dai wagga wallahi ta lalace, ko ba gaskiya ba. Babu tsaro, babu shi Ɗan Katsari wallahi. Akwai wata mai magana shi magana.
Kewayen ga wallahi nan dai Ɗan Katsari wallahi ba mu da tsaro.
Ba mu da tsaro dan ka wallahi. Ni na hodi ba mu tsaro, ba mu da tsaro. Wallahi in ana canza mu iko a canza. Allah, in ba a canza mu iko kuma a bari. Amma ba ta yiwuwa a ce ga gari a rasa wanda zai buɗe baki shi magana. In yaro yayi magana a ce mashayi na, in babba yayi magana a ce mashayi, to wallahi ba ta yiwuwa. Duk ina ana tsayawa a canza muna mulki, wallahi a canza muna iko wallahi. Mu dai Baba Cani ba mu son komi gare ka, abinda muka so a dai kawo mana masu tsaro da dare su yi da rana su yi, abinda kawai muke so kenan. Amma ba ta yiwuwa garin nan Katsari, wallahi garin nan Katsari babu tsaro. Garin nan Katsari dare da rana babu tsaro wallahi. A ce ko yaushe iko sai yawon bala'i cikin gari, amma bai barkata komi, wallahi ba ta yi. Don wata rana sai ka zo ka iske ana buga buga da talaka da iko wallahi. Tunda babu tsaro, eh an yi magana a ga lahin talaka, a ce talaka shi ne aka hawa kullum, wallahi ba ta yiwa. In ana canzawa a canza haka, in ba a canza a bari. Wallahi mutum baka nike ne, baka da inji, baka da aljanna, baka da jahannama wallahi. Wallahi a ce da inda an kai abu bai kai kilo ba, a ce iko bai zuwa, wallahi ba ta yi. Wallahi nan Mantere, nan Mantere wallahi bai kai kilo ba, nan Mantere wallahi bai kai kilo ba. In kuma manyan gari na ga zaluntar mu, mu yaran mun ka sani kuma muna ɗaukar mataki wallahi. Amma ba ta yiwuwa nan cikin gari, a cikin anguwa a ce waya a kama shanu, a rasa mai zuwa shi kwato mu da shanu. Kai mutum baka da abin da zaka ci, kuma a ce dabba kama baka da iko tsaronta, ba ta yiwuwa to wallahi. Wallahi ba ta yiwuwa. Eh an ka kira mutum a ce bai ɗagawa kuma iko na, to wallahi ba ta yiwuwa. Kowa ikon gidan shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh al'ummar Nijar, da Allah ku yada mana wannan bidiyon. Lokacin da muke gaya wa mutane cewa Nijar in yanzu daban take da Nijar inda kun ɗauka wasa muke yi. To yanzu gashi nan an samu matsala cikin ƙasar Faransa. La DGSI, wato le service de renseignement na ƙasar Faransa, waɗanda su ne ke kula da harkar yaƙi, su ne ke tsara duk wani abu na ɓangaren yaƙi, su ne ke tsara duk wani abu abin da ya shafi harkar 'yan ta'adda. Sun samu matsala a tsakaninsu game da fitowar da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi, ya bayyana duk abubuwan da suke shirye-shiryen yi ga fili da abubuwan da suka aikata a can baya shekaru aru-aru da suka wuce. Sun gano cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, service de renseignement na ƙasar Niger babban haɗari ne gare su su 'yan Faransa. Yanzu ga suna an samu interrogation a tsakaninsu. Suna nan suna ta gardama a tsakaninsu. Ya aka yi Niger ta samu bayanan sirri? Ya aka yi service de renseignement ta Niger ta kurkudu har ta shigo cikin bayanan sirrin ƙasar Faransa, har shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya samu bayanai abinda suke shirin aikatawa da abinda suka aikata da abinda kuma suke nan ga aikatawa yanzu? Gashi nan da ku karanta ku gani, gashi nan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari wannan lamari akan al'amuran da suke faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa tabbas ya kamata shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya duba wannan koken, ya kawo tallafi a zuwa inda waɗannan bayan Allah suke a cikin ƙasar Nijar ɗin, ba don komai ba illa ya maganin 'yan ta'addan da suke kawo musu farmaki a kodayaushe. Kamar yadda aka saurara mai sauraro, a halin yanzu ka ji sun bayyana cewa su a kodayaushe a cikin rashin tsaro ma suke, ba a ce yau suna da tsaro ba gobe ba su da tsaro. Sun bayyana cewa a kodayaushe su dai a cikin rashin tsaro suke, wanda suna kira ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kawo musu tallafi akan abubuwan da yake faruwa a yankin nasu, wanda muna fatan Allah ya ci gaba da kawo musu ɗauki akan wannan lamari, kuma Allah ya kawo ɗauki zuwa ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya tona asirin 'yan ta'addan da suke kawo mana farmaki zuwa ƙasashenmu. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu, kuma Allah ya shiryi shugabanninmu akan su ringa mana ayyuka masu kyau, domin kuwa domin su yi ayyuka da kare lafiyar al'umma aka zaɓe su, ba don su zo su ɗebi kuɗaɗe ba su yi ayyukan gabansu. Muna fatan Allah ya shirya mana shugabanninmu da mu kanmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu dai a halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar akan yadda ka saurari waɗannan labarai a yanzu haka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta.
Ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.